Duk da rashin jituwar da yake tsakanin ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar Iran, a wannan lokaci dai ƙasashen Larabawa sun yi wa Amerika bore, inda suka mara wa ƙasar Iran baya, suka haɗe kansu ga baki ɗaya. Shin menene ya jawo wannan al'amari? Menene yasa suka juya wa Amerika baya? A ɗaya ɓangaren kuma, ƙasashen Turai sun ja layi da ƙasar Amurka, inda suka shirya shirin yaƙar ƙasar Amurka. Shin ko me ya jawo wannan al'amari? Ƙasashen Turai dai wanda suka haɗar da Denmark, Faransa, Ingila da ake ganin kansa haɗe yake da ƙasar Amurka. To amma wannan karo fa Trump ya taɓo su, domin ya taɓa musu abin da suke ganin ba za su iya haƙura ba. Hakan ne ya sanya suka haɗe kansu, ƙasashen Turai wanda suke cikin ƙungiyar Tarayyar Turai, wanda suka fara jibge jami'an tsaro da kayan yaƙi a wurin da suke ganin Trump na neman ƙwace musu. Wannan da ƙarin wasu abubuwan za ku ji su a cikin shirin namu na fashin baƙi, inda muke tafe da mai fashin baƙi. Waɗannan amsoshin tambayoyi naku suna nan a cikin shirin namu. Don haka ku gyara zama, ku ƙaro sauti, ku kuma buɗe kunnuwanku domin jin cikakken fashin baƙi daga bakin masanin kimiyyar siyasa da kuma fashin baƙi akan al'amuran diflomasiya da hulɗar ƙasa da ƙasa.
Shugabannin sun ja daga na Tarayyar Turai akan ƙoƙarin amfani da ƙarfi da shi shugaban Amurka Donald Trump ke yi ƙoƙarin yi akan ƙasar Denmark domin mallake wannan yankin nata na Greenland. Wai idan aka tafi haka, ina makomar Amurka a diflomasiyance? Daman Tarayyar Turai ita kaɗai ta rage mata a yanzu a matsayin yar barandar ta kuma babbar ƙawarta. To yanzu ƙasashen wannan yanki mafiya ƙarfi sun ja daga akan wannan batu. Yanayin diplomasiyar Amurka ya canja, ya zama kamar mulkin soja ake yi.
Haka.
Komai ta ƙarfi kamar yadda aka yi a Venezuela. Ya gama nan ya ji daɗi, to ya zo kuma Denmark nan ma yana so ya gwada wannan ƙarfin nasa. Shin zai nasara?
Eh to, gaskiya yana da wahalar gaske yin nasara, kuma ba za a iya cewa kai tsaye ba zai yi nasara ɗin ba. Duba ga yadda ƙasashen Tarayyar Turai suka zama 'yan barandar Amurka ko suka zama karnukan farautar Amurka. Kuma ka san dama Bahaushe ya ce shi munafunci dodo ne.
Me shi yake ci?
Wata rana zai ci shi. Idan ka duba za ka ga duk irin abin da Amurka take na danniya da zalunci da ƙoƙarin ƙwace ko amfani da ƙarfi akan wasu ƙasashe da aka fi ƙarfin su, zaka da haɗin bakin ƙasashen Tarayyar Turai ake yi. To yau kuma kaga buƙatar Amurka ta biyo ta kansu akan abin da ya shafi yankin Greenland. Kuma babu ko shakka, ba makawa, bisa ga abubuwan da ake da su yanzu na alƙalma a ƙasa, ko menene zai faru, shugaba Trump zai zaɓi mallakar yankin Greenland fiye da alaƙarsa da ƙasashen Tarayyar Turai.
Kana ganin zai fito na fito da su ne a matsayin a misali a fannin soji?
Ba za a iya cewa zai amfani da ƙarfin soja kai tsaye a kansu ba, watakila zai iya zama option na ƙarshe, amma babu ko shakka zai fito na fito da su ta hanyar diplomasiya, tsaro da kuma tattalin arziki.
To ya ƙaƙaba musu harajin kashi 25 Ba su amince ba.
cikin 100.
Sun kuma ce suna nan kan bakansu. Ƙasashe irin su Birtaniya da Jamus da Faransa a nahiyar Turai ba kan wallasa ba ne.
Haka ne.
A fannin tattalin arziki da kuma ƙarfin
tsaro da sauran abubuwa.
Kuma da bazar su, ana iya cewa da bazar su Amurka take rawa, musamman a manufofinta na ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya.
Tarayyar Turai.
Kana ganin lalacewa alakar nan, Amurkawa za su yadda kuwa Trump ya lalata wannan alakar ta tsawon shekaru wanda ita kanta Isra'ila tana cin more wannan alakar?
A'a, ba za su bari ba, saboda kamar da ka faɗa ɗin, rigima da wa'annan manyan-manyan giwayen na Tarayyar Turai, Faransa, Birtaniya, Germany, wato babban gibi ne ko kuma baya dangane da manufofin Amurka na foreign policy a yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya da Tarayyar Turai. Saboda haka Amurkawa, musamman Majalisar Dattijai ta Amurka, Congress, ba lallai su bar shugaba Trump ya yi wannan katobarar ba. Dalili shine, idan ka duba za ka ga yanayin siyasa Amurka a yanzu bayan zuwa shugaba Donald Trump a wannan karan, wato ya zo da yanayi na ɗumi, ya ɗumama ƙwarai da gaske. Wani abu wanda a iya cewa kusan ba a fiye ganin sa daga shugabannin Amurka da suka gabace shi.
Babu sauƙi, daga wannan sai a faɗa wannan,
daga wannan sai a faɗa wannan, daga wannan. Saboda haka kamar yadda ka faɗa din shine manufofin na Amurka Maimakon abin da ake a baya, ƙoƙarin samar da su ta ƙarƙashin ƙasa ko ta hanyar diplomasiya, ta hanyar tattaunawa tsakanin ƙasashen guda biyu, yau shugaba Trump ya zo da salon kwaci yin amfani da ƙarfi, saboda dole sai an samo wa Amurka abin da yake shine buƙatar ta.
ta ƙarfi,
Don ka duba za ka ga Amurka tana cikin yanayi na matsi na tattalin arziki, wani abu da ba kasafai aka fiye sani ba ko aka bari a sani, amma gaskiyar magana shine Amurka tana cikin yanayi na matsi na tattalin arziki, musamman abubuwan nan guda biyu da Isra'ila ta ko kuma yaƙoƙin nan guda biyu.
Na Isra'ila da kuma
na Ukraine da Rasha, da kuma na ita wato Isra'ila da Iran, ko ka iya cewa da Falasɗinawa. Wannan wani abu ne wanda ƙwarai da gaske ya taɓa ƙarfin tattalin arzikin Amurka, kuma ya taɓa wato tsari na foreign policy na Amurka ma kai tsaye, ta yadda dole shi shugaba Trump a yanzu baya ga ba shi da wata hanya da ta wuce yin amfani da ƙarfi don ganin mallakawa Amurka resources ɗin da ke ganin za su taimaka a recovering economy ɗin Amurka.
Yanzu ana iya cewa a fannin Gabas ta Tsakiya buƙatar Amurka bata cimma ba. A hasali ma yanzu abubuwa ne suke ƙara lalacewa mata a wannan yankin.
Kwarai da gaske.
A ƙasashe irin su Saudi Arabia da wato Qatar da Egypt da su Kuwait kusan sun dunkule guri ɗaya, har da Iran, sun yi da su tafi akan inuwa ɗaya. Sun ware waccan ƙasar ta haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wanda suke wa kallon wato karan farautar Amurka.
Kwarai da gaske.
Wanda suke kuma zargin ita take haddasa duk wata fitina a yankin na Gabas Wannan ya biyo bayan kuma yunkuri da aka gano cewa Amurka na da hannu da Isra'ila wajen ita wacce zanga-zanga da ake a ƙasar Iran.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Wato kasan aka ce wa idan ruwa ya tsami sai akuya mai gemu. Kuma Bature ke cewa wai necessity is a mother of invention. A duk lokacin da ka sha wahala ka rasa mafita,
dole ka koma ka nema kanka.
Dole ka nema kanka mafita. Ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa, wa'inda a da ba sa koren ganye da Iran, wa'inda a da Amurka ta yi tasiri wajen farraka alaƙar zumuncin da ke tsakanin wayannan ƙasashen, wa'inda a da Amurka take samun cikakken goyon bayan su na ta aikata duk irin ɗanyen aikin da take so ta aikata yankin Gabas ta Tsakiya, a yau sun gane cewa ashe Iran katanga ce a gurinsu. Duk lokacin da Amurka ta yi nasarar rusa Iran a matsayin katanga a gare su, to za su dawo tsirara, ba su da wata kariya. Sun yarda da wannan. Saboda haka babu wani zaɓi da ya rage musu a yanzu illa haɗa kai su tafi baki ɗaya da manufofi iri ɗaya da buƙata iri ɗaya don tabbatar da yin zaman lafiya yankin su. Amurka, ni kaina a makon da ya gabata ban yi zaton zan kwana in tashi gari ya waye ban ji an ce Amurka ta kaddamar da munanan hare-hare kan Iran ba. Amma yadda naga ƙasashen Laraba sun yi mi'ara koma baya, sun haɗa baki, sun yi magana da yawu ɗaya, sun tabbatar wa Amurka cewa babu abin da suka sa a gaba yanzu illa zaman lafiya da nutsuwa, peace and stability ne yankin su, na tabbatar cewa an yi nasara kuma Amurka ta faɗa yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma yana da wahalar gaske Amurka ta ƙara samun guri da za ta iya tasiri, ta ƙara irin barazanar da ta yi a baya ga Iran.
Wataƙila shi sa suka nemi sauyi, wani abin da ke kira a turanci alternative, a ƙasar Venezuela, ga tunda man Gabas ta Tsakiya ba zai ɗibi yadda ake so ba.
Haka ne.
Bari a nemo wata hanya.
Wato kasan su ƙasashen Gabas ta Tsakiya, baya ga ƙoƙarin ganin yankin ya zauna lafiya, cewa ba yaƙi, amma kuma suna duba makomarsu economically. Sannan ƙasashen Tarayyar Turai su ma suna duba makomarsu economically. Akwai mashiga Hormuz wanda kowa ya sani yau idan aka rufe ta ta awa 24, ba Amurka ba, ba sauran duk kowa sai jikin sa ya masa.
Ai da nahiyar Asiya da nahiyar Turai da Amurka, duk kowa sai
kowa kowa sai jikin sa ya gaya masa. Sun kalli wannan. Na biyu shine mai zai yi tashin goron zabin ta yadda Amurka ba za ta iya tolerating ba, ba za ta iya jurewa ba. Saboda haka ita kanta Amurkan ta tsaya ta kalli wato muradanta, ta kalli manufofinta. Babu ku shakka, kamar yadda Lawrence Wilkerson ya faɗa, former wato US Army Colonel, retired Army Colonel, ya tabbatar da cewa a yanzu faɗa da Iran ya bambanta da irin faɗan da aka yi da Afghanistan. Ya bambanta da irin abin da aka yi a Iraki. Ya bambanta da irin abin da aka yi a Syria. Faɗa da Iran wani abu ne wanda yake sabo, wanda kusan ba taɓa ganin sa ba, kuma ba a hasashen nasara nan kusa. Wani abu ne wanda babu ko shakka duk irin ƙarfin Amurka, duk irin ƙarfin sojan Amurka, duk irin ƙarfin tattalin arzikin Amurka, faɗa da Iran an yadda an tabbatar a yanzu zai gurgunta Amurka.
Saboda haka dole aka mai da wuka cikin kubi. Babu ko shakka za ga cewa duk irin salo da ake ƙoƙarin yin amfani da shi akan Iran, ai an yi, amma bai yi nasara ba. Yau akwai wato takunkumai na kare tattalin arziki akan Iran fiye da 8,000. A yau, Abdulbaki, an kai matsayin da kusan ka iya cewa ba masa katsinki akan ita Iran din, an koma sa wa ƙasashen da suke cinikayya da ita, saboda ita an riga an toshe
Da an yi abin yaƙi yiwa, to bari a koma ga waɗanda suke ma'amala da ita.
Yau an zo an yi yaƙi na gwaji dan ganin kwanji, gwada kwanji.
An ga kwanjin kuma.
An ga kwanjin kuma. Iran ta zo da sababbin abubuwa, an ga tana da arsenals, makamai fiye da abin da ake tunani. Iran ba dan intervention na Amurka ba, da yau Isra'ila wata magana ake ba wannan ba. Saboda haka sun yarda cewa duk military advisors na shi shugaban Trump sun tabbatar da cewa a yau shiga yaƙi kai tsaye da Amurka ba abu ba ne wanda yake mai ɗorewa. Saboda haka sun yi amfani da wannan biyu ba, suka yi amfani da ingiza mai kan turuwa da suka yi wa 'yan Iran. Wato su fito su zanga-zangar nuna al'adawa Kwarai da gaske.
Wai su fito su yi wanda ake ganin wasu ne suka aka ɗauki nauyin su.
Ai bayanai sun fito sun
Ga makamai da aka samu, sun fito suna kaga mai zanga-zanga ina ruwan shi da makamai na harbin jami'an tsaro.
Ina ruwansa da makamai? Kaga ai abin da suka faɗa, suka ce zanga-zanga da manufar da aka fito da farko halattacciya ce, amma yadda ta koma daga baya kuma haramtacciya ce. Abin da kuma suka yi, saboda suna da ƙwarewa da gogewa, sun yi samu ci gaba ta fuskar kimiyya da fasaha. Ai kaga kusan sati aka yi ana zanga-zangar, ba su komai ba.
Komai ba.
Sai suka sa Yauwa, suka saka kyamarori, suka sa drones da komai.
Amma sun ɗauko bayanai. Kyamarori da ana sanya idanu akan duk wanda suke zanga-zanga.
da ke faruwa. So kaga sai aka gano cewa shiri ne na CIA, shiri ne na Mossad.
Shi yasa lokacin da za a kalli wannan majigi na wannan bidiyo, ai an gayyaci dukkanin jakadun ƙasashen waɗannan ƙasashen
Kwarai da gaske. Musamman ƙasashen da suka yi Allah wadai da abun.
Yawa, an gayyace su da kuma ƙasashen Laraba. To ku zo ku gani, waɗannan su ne masu zanga-zanga.
Kwarai da gaske.
Bindigogin su harbin jami'an tsaro, sun shige cikin mutane.
Kuma suna ƙona kadarorin gwamnati.
Kuma suna ƙona kadarorin gwamnati.
Wannan zanga-zanga ce? Kaga abin ya koma wani abu daban. Saboda haka irin salon da aka yi amfani da shi ne wato akan Saddam Hussein farko farko. An ka duba za ga farkon kifar da Saddam abin da aka kira 'yan ƙasar aka
Wanda ke lokacin ba a samu ci gaba irin na zamanin yanzu ba.
Yawwa, ka gani da wannan zanga-zangar haka aka yi wa Muammar Gaddafi, haka aka yi wa Hosni Mubarak, haka aka yi wa Bashar al-Assad da farko farko. Son ka duba za ga duk da wannan salon aka yi, amma duk an yi amfani da irin wannan salon akan Iran, abin ya kiwa. Saboda haka dole ba wata mafita yanzu illa a dawo kan teburin diplomasiyar da Amurka da Isra'ila ba su so. Kuma a yau manya-manyan 'yan siyasa Amurka da manya-manyan masu baraji Amurka sun gane cewa yau Isra'ila tana dragging Amurka na into yaƙi wanda babu dalilin shiga Amurka cikin wannan yaƙoƙin. Saboda haka idan an ci gaba da tafiya a haka, sun tabbatar da cewa Isra'ila za ta jefa Amurka ramin da sai ta yi tsalle dubu ba ta fito ba.